Hukumar kai agajin gaggawa ta ƙasar Saudiya da takwararta ta ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da shiri na musamman domin kai ɗauki ga 'yan ƙasar Iran a yankin Ahwaz, wanda ambaliyar ruwa ya yi wa mummunar ɓarna. Sanarwar da hukumomin agajin suka fitar ta nuna cewa wannan agaji za a kai shi ne bisa taimakawa saboda 'yan uwantakan musulunci da ke tsakani da manufar jin kai ga al'ummar Iran ɗin wanda ke cikin mawuyacin hali. Hukumomin sun ce tuni suka fara shiri domin ɗaukar matakan aiwatar da wannan aiki da suka sa a gaba. A yau Asabar ne ake sa ran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai nufi ƙasar Chadi domin halartar taro na musamman na shugabannin ƙasashen yankin Sahel. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar na Najeriya mai ɗauke da sa hannun Malam Garba Shehu, mai taimakawa shugaban ƙasar a harkar yada labaru, ne ya tabbatar da haka. A yayin wannan taro da Idris Deby na ƙasar Chadi, wanda shi ke shugabantar ƙungiyar ƙasashen shugabannin yankin Sahel, za a mai da hankali kan lamarin da suka shafi siyasa da tsaro, musamman rikicin baya-bayan nan na ƙasar Mali da kuma ƙalubalen 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan tada ƙayar baya a yankin. Shugaban gwamnatin sojin riƙon ƙwarya a ƙasar Sudan, General Awad bin Auf, ya sanar da yin murabus ɗinsa kwana ɗaya kacal bayan rantsar da shi, inda ya bayyana General Abdul Fattah al-Burhan Abdulrahman a matsayin wanda zai jagoranci ƙasar Sudan zuwa tudun mun tsira, wato lokacin zaɓar gwamnatin da al'ummar ƙasar za ta goyi baya. Tun bayan sanarwar da sojoji suka fitar ta juyin mulki, dubun dubata 'yan ƙasar Sudan ne suke zanga-zangar rashin amincewa da sojojin saboda alaƙarsu da hamɓararren shugaban ƙasar Umar al-Bashir, saboda a cewar su wata dabara ce kawai sojojin suka shirya, amma bakinsu ɗaya da Umar al-Bashir. A wani labari kuma, wakilin ƙasar Sudan a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akwai yiwuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta rage tsawon lokacin da ta alƙawarta na shekara 2 kafin gudanar da zaɓe a ƙasar. Wannan shi ma na zuwa ne saboda turjiya da 'yan ƙasar Sudan ɗin suka riƙa nunawa a wa'adin shekara 2 da sojojin suka ce za su yi kafin a gudanar da zaɓe a ƙasar. Mai magana da yawun sojojin da ke yakar 'yan bindiga a jihar Zamfara, Major Clement Abiade, ya fitar da sanarwar cewa sojoji sun samu nasarar halaka 'yan bindiga 35, sannan sun kuɓutar da mutane 40 daga 'yan bindigar wanda suka yi garkuwa da su, wanda suka ƙunshi mata da ƙananan yara da wasu maza tsiraru. Bayan haka, sanarwar ta ce an kama wasu mutane 18 da ke yi wa 'yan bindigar leƙen asiri. Sojoji sun yi amfani da jiragen yaƙi na sama wurin fatattakar 'yan bindigar a maɓoyarsu wanda ke dazukan Damburum, Fete, Kagara, Gando da kuma Fankama, bayan sun yi wa dazuzzukan ƙawanya ta ƙasa domin hana 'yan bindigar tserewa. Mai taimakawa shugaban Najeriya kan sha'anin 'yan ƙasashen waje, Mrs. Abike Dabiri Erewa, ta shaidawa kamfanin dillancin labaru na Najeriya a jihar Lagos cewa matan nan da aka zartarwa da hukuncin kisa a ƙasar Saudiya, Kudirat Afolabi, lalle an kama ta da laifin safarar hodar Iblis ne, inda ta ɓoye hodar a sassan jikinta har da al'aurata. Hakanan Mrs. Dabiri ta ce waɗanda suke dakon hukuncin kisa su ma dai an kama su da hodar ne a jikunansu, ta yadda babu wata tababa na hannunsu a cikin wannan mummunan harka. Sai dai Mrs. Dabiri ta ce akwai wasu mutane bakwai da ake tsare da su a ƙasar Saudiya da aka gano hodar a jakunkunan su, da gwamnatin Najeriya ke fatan bin lamarin su a hankali, kasantuwar daga cikin waɗanda babu sanin su ake zuba wannan hodar a cikin jakunan su. Zarge-zarge sun yawaita cewa akwai wani gungun ma'aikata a wani filin jirgin saman Najeriya da suka yi ƙaurin suna wurin cusa hodar Iblis a jakunkunan fasinjoji ba tare da sanin su ba. Don haka Dabiri ta ce za su bi hanyoyin da suka dace domin ganin hukumomin Saudiya ba su hukunta waɗanda ba su da laifi a wannan harka ba. Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Jihar Zamfara ta kalubalanci ministan tsaron Najeriya Mansur Dan Ali, inda ya bayyana sarakunan da cewa suna haɗa baki da 'yan bindiga da suka addabi al'umma a jihar Zamfara. Majalisar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban majalisar sarakuna kuma sarkin Anka, Alhaji Attahiru Muhammad, bayan wani taro na gaggawa da ya gudana a Gusau. Majalisar sarakunan ta ce muddin ministan ya gaza ambatar sarakunan, to lallai ta tabbata ya shirara ƙarya, kuma ya yi haka ne kawai domin ɓatanci a gare su. A wannan makon ne dai ministan tsaron ya ce bayanan sirrin da suka samu sun nuna cewa wasu sarakuna suna haɗa baki da 'yan bindigar da suka fitini mutane a jihohin Zamfara, Sokoto da kuma Katsina.